Lokaci da ni Hadizatu Isa zan gabatar da wannan shirin Duniyar Mu a Yau tare da abokan aiki na, musamman ma Muhammad Awal Garba da ke kawo mana Sirrin Gida. Kafin in gabatar da abokan aiki na ɗaya bayan ɗaya, za mu je mu saurari labarun BBC News Hausa. Injiniya Nasir Ladan, idan ka shirya, bismillah.
Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Rahotanni sun ce an harba rokoki zuwa filin jirgin sama na Kabul yayin da Amurka ke shirye-shirye na ƙarshe na ficewa daga ƙasar Afghanistan. Yayin da Myanmar kuma ke dab da fadawa yaƙin basasa, ƙungiyoyin agaji na gargaɗin cewa miliyoyin mutane na fuskantar yunwa a ƙasar. Mun ziyarci shagon sai da huluna da ya fi kowanne daɗewa a duniya a nan London. An fitar da sanarwa an karwa game da batun tsaro, sannan ga alama an harba rokoki zuwa filin jirgin sama na Kabul yayin da sojojin Amurka ke shirye-shirye na ƙarshe na ficewa daga ƙasar Afghanistan. Wani jami'in Amurka ya ce Amurkar ta tare rokokin da aka harba. Fadar White House kuma ta ce tana sane da harin, sannan al'amarin ba zai kawo cikas ga shirin da Amurkar ke yi na ficewa daga ƙasar gobe ba. Ƙungiyar IS dai ta ɗauki alhakin harba rokokin. Hakan dai na zuwa ne kwana guda bayan Amurka ta jagoranci wani harin da aka kai ta sama kan wata mota a Kabul, wanda rahotanni ke cewa an kai shi ne da nufin daƙile wani harin ƙunar bakin wake da ake shirin kaiwa filin jirgin sama. A waje ɗaya kuma, wani iyalin Afghanistan sun faɗa BBC cewa harin da aka kai da jirgin maras matuki a ranar Lahadi ya hallaka mutum 10 waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, cikinsu kuma har da ƙananan yara guda shida. Yan uwa sun ce waɗanda aka kashe ɗin kuma na da vizar shiga Amurka. BBC ta yi magana da Ramin Yusuf, wanda ya ce an kashe ɗan uwansa tare da yaransa da dama a harin na jirgi maras matuki.
They were all children that they had.
Dukansu ƙananan yara ne suka kashe a wannan mummunan hari a Kabul.
How a person that who is engineer and who works, who has jobs.
Ta yaya za a yi mutumin da injiniya ne kuma yana aiki a wata ƙungiyar agaji inda ya shafe shekaru 20 yana taimakawa marasa galihu a arewacin Afghanistan da kuma birnin Kabul zai kasance ɗan ƙungiyar IS ko kuma yana da hannu a wani harin ƙunar baƙin wake? Ba abu ne mai yiwuwa ba, kuma hankali ma ba zai ɗauka ba.
We see hell in our life. We gathered our
Muna fuskantar kunci a rayuwarmu. Da hannayenmu muka kwashe gawakin 'yan uwanmu. Sun halaka yaranmu, yara har bakwai. Sun ƙone ƙurmus. Ba mu iya gane fuskokinsu ko gawakinsu ba.
We cannot identify his face, his body.
To, rundunar sojan Amurka dai ta ce tana gudanar da bincike akan rahotannin kai harin, amma ta ce bata san yadda aka yi mutane 10 suka mutu a harin ba. Hukumomin bayar da agaji na gargaɗin cewa miliyoyin jama'a na fuskantar yunwa can kuma a ƙasar Myanmar yayin da ƙasar ke dab da fadawa yaƙin basasa bayan sojoji sun ƙwace iko a watan Fabrairu. Shirin samar da abinci na duniya ya ce yawan mutanen da ke buƙatar taimako domin su ci da kansu ka iya ninkawa a bana. Ga Alhaji Diori Kulbali da fassarar rahoton Koko Ang.
Wasu alamu kenan na neman taimako daga mabukata. Waɗannan tutoci suna kaɗawa a duk faɗin Myanmar. Iyalai ne ke neman taimako daga masu aikin sa kai da kuma masu wucewa kan hanya. Farar tuta alama ce ta buƙatar kayan abinci. Idan kuma tana da launin rawaya, hakan na nufin akwai ƙarancin magunguna. Duka wannan wata ƙarin alama ce ta durƙushewar tattalin arzikin Myanmar. Jama'a da dama a nan ba su da abin da za su yi girki da shi. Abinci mai sauƙin haɗawa da shinkafa. Tasirin juyin mulkin soja haɗi da ta'adin da annobar corona ta yi sun sa iyalai da dama suna faɗi tashi.
Masu ba da agaji sun zo wurinmu a jiya, sun ba mu kilo 4 na shinkafa da kwai, wanda zai ishe mu na kwanaki 2. Bayan nan ban san yadda za mu samu abinci ba, ba na iya barci da dare. Ba ni da kuɗin sayan abinci, saboda haka ba na cin abinci. Ba na iya zuwa aiki. Ina da yara, muna cikin halin ƙaƙanikayi. Ba ni da halin sayan magani da farashinsa ya ninka har sau 10.
A wannan yanki da ke tsakiyar Myanmar, har ila yau mabukata na dogara ne da taimako daga al'umma.
Wasu iyalan na cin abinci ne sau ɗaya a rana a maimakon sau biyu. Masu bayar da agaji irinmu ba attajirai ba ne, talakawa ne kamar ni da kai, waɗanda ke da niyyar bayar da rabin abin da suke da shi domin taimakawa. Alal misali, zan iya bayar da dala 3 idan ina da dala 6.
A Yangon, babban birnin kasuwancin ƙasar, jama'a na yin dogayen layuka domin sayan kayan abinci mai rahusa.
Saboda babu aikin yi, jama'a ba su da halin biyan haya da sauran bukatu. Matasa kuma suna ɗari-ɗari su karɓi taimako haka kyauta. Ina yi musu ragi sosai wajen sayar musu da hajata.
A Myanmar da ƙungiyoyin agaji na al'umma na aiki tukuru domin agazawa kowa da kowa. Sai dai muddin hukumomin ƙasar da kuma gwamnatocin ƙasashen waje ba su ƙara yunƙurawa ba, iyalai da dama za su ci gaba da rayuwa cikin kunci.
To za ku iya samun wasu bayanai kan labarin Afghanistan da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Wata kotu a Faransa ta yi watsi da karar da matar tsohon shugaban ƙasar Rwanda ta shigar, tana neman a dakatar da binciken da ake mata game da zargin rawar da ta taka a kisan kiyashin Rwanda a shekarar 1994. Ana zargin Agathe Kanziga da kasancewa ɗaya daga cikin 'yan kabilar Hutun da suka shirya kisan mutum kusan 800,000. Ta dai musanta cewar tana da hannu a ciki. Shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas ya tattauna da ministan tsaron Isra'ila Benny Gantz a gabar yamma da kogin Jordan, dan siyasar Isra'ila mafi girman mukami da ya gana da shi a cikin fiye da shekaru 10. Mutanen biyu dai sun tattauna a batutuwan tsaro da na tattalin arziki a gabar yamma da kogin Jordan da kuma Gaza. Mr. Gantz ya ce Isra'ila za ta ɗauki matakai da za su taimaka wajen ƙarfafa tattalin arzikin Falasɗinu. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce abin damuwa ne sosai ganin yadda cutar corona ke yaɗuwa a faɗin nahiyar Turai. Daraktan hukumar Hans Kluge ya ce ƙasashe da yawa na fuskantar ƙarancin masu yin rigakafi a tsakanin mutanen da suke da muhimmanci. Sannan ya yi hasashen cewa za a sami ƙarin mutuwar mutum 230,000 daga cutar corona a nahiyar zuwa watan Disamba. To wato kantin sai da hular da ya fi kowanne dadewa a duniya a nan London ya ga yaƙin duniya har guda biyu da aka yi, da kuma matsalar tattalin arzikin duniya, da kuma a yanzu annobar corona. Amma yaya wannan kantin sai da hula da ya fi kowanne dadewa a duniyar ya iya jurewa lokacin annobar corona? Ga Bahar Muhammad Fage da fassarar kalaman mataimakin shugaban kantin Lock and Co, Roger Stevenson.
Good afternoon and welcome to Lock & Co.
Barkanmu da yamma, kuma muna muku maraba da zuwa kantin Lock and Co. Ku shigo ciki, wannan shine kantin sai da hula da yafi kowanne daɗewa a duniya. An kafa kantin ne a shekarar 1676 kuma mun kasance a nan wajen tun shekarar 1759. Muna nan aka yaƙin duniya na biyu da rikicin tattalin arzikin duniya da aka samu da kuma annobar shekara guda. Kana neman hular da za ka rinka sawa ne a lokacin bazara ko hunturu? Ina tunanin a wannan lokaci na shekara wata Panama mai kyau za ta dace sosai. Ta ƙofar gaba, wacce ita ce ƙofar da muke da ita tun 1759, Nelson wato Duke of Wellington da Winston Churchill da Charlie Chaplin dukkansu sun bi ta cikin wannan ƙofar. Dole sai ka karya hular domin ta dace da yadda kanka yake, ba ma kawai girman ba. Saboda haka kowa zai samu wacce ta yi masa a nan. Watanni 18 da suka wuce a ɗaukacin lokacin annobar sun kasance masu wuya ga kowane irin kasuwanci, musamman wanda yake a tsakiyar birnin London. Amma dole muka yi ƙoƙari muka sauya harkokinmu ta yadda za su dace da yanayin da aka shiga, wanda hakan ba abu ba ne mai sauƙi. Abu ɗaya da muka lura da shi wanda muka ji daɗinsa shine yadda harkokin kasuwancinmu ya dawo a lokacin da muka iya sake buɗe shagon. Da buɗewar mu sai muka ga cinikinmu ya sake dawowa.
My family joined.
'Yan gidanmu sun shiga harkar kasuwanci a shekarar 1805. Saboda haka mahaifina ya zauna a nan, baffana ma ya zauna a nan, kakana ma haka, haka ma kakan kakana.
Let me box it up for you.
To madalla, za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa.
Ƙarshen shirin kenan ga baki ɗayansa. A madadin kowa da kowa, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.
Sosai Ibrahim Mijin Yawa daga can London da labarun da ka kama na safiyar yau. Kamar yadda na faɗa muku ɗazu, sai mun dawo zan fara gabatar da abokan aiki na ɗaya bayan ɗaya. Zan fara daga kan Muhammad Awal Garba, ine maka barka da safiya.
Yawa, barkanki, da fatan kina lafiya ko?
Alhamdulillah. Sai kuma labarin da ka tashi da shi a yau.
To, na tashi da labarin yadda waɗansu 'yan cirani suke zuwa can ƙasashen Turai. Kuma idan suka tafi ƙasashen Turai ɗin, ba wai suna cikin jin daɗi ba ne. In kika kula za ku ga cewar ga suna akan hanya suna kwakwance, ga kuma shagunan su nan ko wajen da suke baza kayan kolin su, ga shi nan suna gadin sa ne, ko kuma dai ga shi nan dai irin yadda rayuwa take kasancewa. Wannan abin da ya sa na tashi da wannan saboda yara masu tafiya cirani can ƙasashen Turai din, musamman masu tsallaka wannan manya-manyan tekuna na duniya kuma suka rasa rayuwarsu. Kar matasa su dinga ganin cewar a mu dai a nan Afirka ne kawai muke cikin tsaka mai wuya. A'a, a can Turai din ma a gaskiya in ba ka tashi ka tsaya ba, to fa za ka shiga irin wannan halin na Afirka. Domin yanzu dai ku duba waɗannan, duk neman abin kansu ne kai su wannan ƙasa ko ƙasashe na Turai din, amma gashi suna waje suna kwance akan taburmai, ko wani ma babu taburma. Ai kar mutum ta ɗauka cewa yara suna mutuwa a banza, suna kashe kansu a banza da wofi. Ya kamata yara su tashi su yi karatu, su koyi sana'a tun daga nan, sannan in ma za su shiga yawon duniya ne, za su iya shiga ta hanya mai kyau wanda yake za a iya karɓar su, kuma za su iya cimma burin rayuwarsu ba tare da sun samu tsangwama ko kuma a jarabawar rayuwa ba, na irin yadda suke kashe kansu a cikin kwale-kwale, wasu na nema su tsallaka can Turai, ko kuma da kuɗaɗen da suka sata a nan ko kuma suka samu na iyayensu, su ce dole sai da wani za su tafi. To akwai matsala idan dai aka tafi ma. Kuma in an za a tafi, kamata yi a dinga sanar da iyaye, iyaye su sani, su sa albarka a cikin tafiyar da mutum zai, kan su daina yadda suna tafiya ba tare da sanin iyayensu ba. Akwai ƙalubale a ciki.
To madalla, mun gode Mama Awal Garba, da fatan su matasan sun saurare ka, ko kuma in ce duk masu niyan tafiya cirani. Sai kuma Ban Shafiyu, kai ma ina maka gaisuwa, fatan alheri a gare ka.
Masha Allah, Hadizatu Isa, na gode. A masu kallo da sauraron mu, barkamu da kasancewa da kwalilin a wannan lokaci da kuma wato yan uwa da muke a wannan dandali tare da su. A labari da na tashi da shi yau, wato labari ne akan wato kamfanin iPhone, inda ta ba da sanarwar ta cewa wato akwai iPhone 13 kenan, iPhone 13, wanda za su sake shi a 14 ga wannan wata na Satumba, duba da wato yanayin yadda aka ringa kawo korafe-korafe akan wayan, cewan wannan wato suna zolayan mutane ne ta yanayin yadda wato wayan bata da wato wani inganci kamar a yadda iPhone 2 take da shi. Ya kamata wato
Ya kamar tallaka wai musu.
A'a, abinda na tashi da shi kenan.
Ai talla ne, sai mu sani ko?
Oh, ba talla na zo, ba talla na zo yi musu ba. Wato na faɗa ne duba da yanayin yadda mutane suka ringa kawo korafi akan wato batun wayan in cewa a za ta fito ne ko ba za ta fito ban ta fito wace iri ce. To dalilin da yasa kenan nace bari in zo dan tashi da wannan batun ne ma, don na ga korafe korafen yayi yawa. To batun da na tashi da shi yau kenan.
To, iPhone 3 ya fito, mun ji Maman Shafi'u.
Mu dai wannan talla ne kawai gaba kawai.
To sai kuma Zakari Sado, barka da safiya.
To, barka da safiya, Hadizatu Isa, na miki fatan alheri da fatan kun tashi lafiya ko?
Alhamdulillah.
To masha Allah, har kuma nake gaida abokan aiki na Mama Awal Garba da Shafi'u, kuma jama'a masu kallo da sauraro, kuma ina yi muku fatan alheri da fatan kun tashi lafiya. Kuma Allah ya taimaka mana cikin ayyukanmu na yau da kullum. Eh to, Hadizatu Isa, na tashi da wani labari ne da wato ni kaina ya bani dariya kuma ya kasance na cikin bakin ciki saboda abin da ya faru a ofishin jakadancin ƙasar Kamaru da ke Gabon. Yawa ita jakadiyar dai ta tashi cikin wato rudani da matsala Saboda an sace wato mata kuɗi a wannan ofishin kimanin jaka wato miliyan 600. Miliyan 600 aka sace a wannan wato ofishin. A yanzu hakan nan ana neman wato ma'aikaciyar wannan gida, ko ce 'yar boyi, da cewa ana zarginta da ita ne ta sace wannan kuɗi, da har yanzu ba a san take ba, ana neman ta ruwa jallo. To a nan ne ayar tambaya, ya za a yi a ce ofishin jakadanci irin na kamar na Kamaru a ƙasar Gabon kan da ɗauke da irin wannan kuɗaɗe? Yawwa, me kuɗin yake a wannan wajen? Babu banki ne ko asusun da za a ajiye? Yawwa, to a yanzu kuma a tafiyar da ake yi sai zama da cewa ita kanta wato jakadiyar ba ta bayar da cikakken bayani kan wato wannan kuɗin da ke wannan wajen, domin an buƙaci an tuntube ta, ta ce babu wani labarin, babu wani magana za ta yi game da abin da ya faru. Domin ita wannan matar an wato nuna cewa ta tafi ne ta bar kayanta, ita wanda take aiki, domin a nan take zama. Ita ma ma'aikaciyar 'yan ƙasar Kamaru ce. To a halin da ake ciki, to ni kuma ayar tambaya nan, Hadizatu Isa, jama'a masu kallon mu da sauraro, ya za a ce 'yar boyi inda ma wannan kuɗi har ta ɗauka?
ta san ma Har ta ɗauka.
Ina gani kamar da akwai hannun ma'aikatan wannan wajen ko?
Suka sa ta a gaba.
Suka sa ta a gaba, suka taimaka mata ta kwashe wannan kuɗin da yanzu haka nan ba a san da take ba. Mun san cewa ƙasar mu ne ba wani girma yake da shi kamar ƙasar Kamaru ko Najeriya ba ko?
Haka ne kam.
Yawwa, to wannan shine mai yiwuwa da mata daga ta shiga Kamaru da yake da
iyaka a tsakanin.
Takaitaccen labarin da na tashi da shi, shi dai bari in kawo wa jama'a su ma su saurara su ji abin da ke faruwa a tsakanin ƙasar Kamaru da
To, mun saurari labarin ka, Zakari Sadu, da fatan za a yi kwakwaran bincike domin gano waɗanda suke ƙarƙashin wannan abin. Sai kuma ni labarin da na tashi a yau, bayan shekaru 20 da suka kwashe suna yaƙi da 'yan ta'adda wato a ƙasar Afghanistan, a yau ranar Talata, rana ta ƙarshe da sojojin Amurka suka bar birnin Kabul, inda wato ita ƙasar Amurka ta ce ta kwashe fararen hula kusan 80,000 kuma ta rasa sojojinta sama da 2,400. Mun ga yadda wato su Taliban suke ta nuna farin cikinsu a filin jirgin sama, yadda suke ta buga harsashi a samanin sama, inda suka ce wai nasarar ta dawo ɓangaren Taliban. Wannan darasi ne kuma ga dukkanin manyan ƙasashen da suke wato mamaye ƙasashe marasa ƙarfi. Amma kuma dukkanin ƙasashe sun wato gargaɗi Taliban da ta wato ɗau alƙawuran da ta yi na tsatsauran ra'ayinta wajen mulkan ƙasar. Shi yasa da yawan wato 'yan Afghanistan suka ƙaurace ma ƙasar, domin suna ganin cewa yadda Taliban za ta mulki ƙasar ba za su ji daɗi ba. Kuma ita Taliban ta buƙaci wato ci gaba da harkoki da Amurka, inda sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce sun buɗe wani shafi Afghanistan wanda Amurka za ta yi amfani da diflomasiya wurin kawo mata wato ci gaba. To, da fatan dai su Taliban ɗin za su yi iya ƙoƙarin su wajen yin mulki a wannan ƙasar ba tare da tashin hankali ba, domin sun kwashe shekaru 20 ana yaƙi a wannan ƙasar. Labarin da na tashi da shi kenan a safiyar yau. Kasancewa babu sharhin jaridu kamar yadda muka saba, labarin da za mu tattauna a yau shine na can ƙasar Najeriya, inda rundunar 'yan sandan Najeriya na reshen jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya ta ayyana ɗaukan matakai bakwai da ta ce za su kawo sauƙi game da hare-haren da 'yan bindiga suke kaiwa al'umman jihar. Kun san ƙasar Najeriya a kwanakin baya tana fama da wato matsin lamba na hare-haren da ake kai musu da kuma sace-sacen yara a yawancin jihohin ƙasar Najeriya, musamman ma a arewacin ƙasar. Da hakan wato aka fidda waɗannan matakai, ko da yake a watan Maris na wannan wata ta Agusta gwamnatin ƙasar Najeriya ta fara ɗau matakai a can wato jihar Zamfara na haramta haƙar ma'adanai, amma duk da haka dai ba a samu sawaba ba. To, za mu ji ƙarin bayanai wato daga bakin abokan aiki na. Zakari Sadu, me za ka iya cewa akan waɗannan matakan da aka ɗauka a jihar Zamfara domin kawo sauƙin wato hare-haren da yake addaban al'umman jihar?
Eh to, Hadizatu Isa, a gaskiya muna cikin baƙin ciki mu dukan mu a wannan wato zaure na duniyar mu a yau, inda abubuwan suke faruwa na matsalar tsaro da yake addabar musamman ma talakawan Najeriya. In ka duba abin da ke faruwa, ba abin da wato ba abin yabawa ba ne, abin da za ce Allah wadai ne. Kuma muna kira da a dinga ɗaukar Sauran matakai domin magance irin matsalolin da suke kuma a koda yaushe. Game da matakin da gwamna ya ɗauka, ya yi daidai, matakan su yi daidai, saboda ni ina ma kira ga shauran gwamnonin jihohin Najeriya 35 da su bi sahun Matawalle, domin a gaskiya matakan ya yi. Sai dai ina kira ga al'umma cewa su yi haƙuri. Da yake labarin da na samu da akwai wasu waɗanda suka nuna rashin jin daɗin su, musamman da rufe kasuwanni da kuma Wato ababe makamancin haka.
Rufe kasuwanni haka ne.
Kuma ɗaya daga cikin dokokin ma ni da na yaba sosai, musamman ma wato takaita zirga-zirga na ababen hawa, musamman ma 'yan acaɓan nan da kuma wato adaidaita sahu mai kafa uku nan ko yawa, domin an lura cewa yawancin 'yan acaɓa nan suna ɗaukar mutane wato sama da mutum guda zuwa biyu, uku. To waɗannan ana zargin cewa ko kuma ana hasashen cewa sukan bi ta wannan shashin domin su afka mutane. Kuma na biyun, mataki na biyu da aka ɗauka, ni kaina na yaba kuma na ci gaba da yabawa, na wato wajen sayan man fetur da aka takaita wato adadin man fetur da mutum zai ɗauka ko kuma zai zuwa saya, da yake da akwai masu zuwa da jakuna manyan wato abin domin wato aiki da shi ta ɓangaren wato musguna mutane, kuma yana kaiwa ga taimakawa zan ce 'yan ta'adda ko kuma wato 'yan kidnapping nan amfani da man fetur sai saka baburansu da ainihin wato motocinsu, mun san yanayin da suke ababen suke amfani da shi. Kuma abin da zan kara a ciki, ba zan ce yanzu haka, wato kisan a ko da yaushe idan da akwai matsalolin da kan faruwa a ƙasashe nahiyar Afirka, duk matakan da za a ɗauka abu ne da za mu ce eh, ya yi kyau, domin kafa dokar ta ɓaci a wani lokaci ya yi kyau sosai, saboda kidnapping yara ɗalibai kimanin 100 da aka yi, gaskiya abin ya yi yawa a Najeriya. Matakin ya zo a duk lokacin da ake buƙata. Mutane su yi haƙuri, za su kasance cikin wato mummunan hali na kunci da sauransu, amma dole ne su yi haƙuri saboda bayan da za a yi idan ana so a magance wasu matsaloli, mu kanmu ma talakawan dole ne mu miƙa wuya kuma mu taimaka ma ainihin wato jami'an tsaro, domin idan kika duba waɗannan mutane, ai ko ya kai da ko wasu kusan su ko abokanan wasu ne, duk da cewa dai ana zargi cewa da akwai hannun 'yan siyasa ciki.
'Yan siyasa
Ba zai abu ne mai tabbas ba za a samu 'yan siyasa ciki ba, amma a yin tafiyar da za a ake yin nan, matakan da ake neman ɗauka, musamman wannan gwamna ya ɗauka, kamata ya yi na kiran shauran da su bi sahunsa. Idan suka bi sahunsa, wala Allah za a samu sauƙi akan al'amuran da suke faruwa. Matakin da ake ɗauka na irin waɗannan matakai na kyau saboda magance matsalar tsaro da ya addabi ƙasar Najeriya. A gaskiya abin ya kai makura, Hadizatu Isa, ba daman da mutum zai sake a wasu jihohi. Idan ka bi ta nan za a ga cewa akwai kaza yau na yau daban, na gobe daban, na jibi daban. Menene yasa har ila yau da aka kasa magance wannan matsala? Ina yaba ma gwamnan jihar Zamfara da kuma na kira shugaban gwamnonin wato takwarorinsa su ɗauki su bi sahun gwamnan jihar Zamfara.
Madalla Zakari Sani. Muhammad Awal, cikin matakai bakwai da aka ɗauka akwai wato na rufe kasuwanni. Ya kake ganin talaka za su shiga a cikin wannan hali?
Eto, wato kasuwanni da aka rufe, kasuwanni da ake cin su mako zuwa mako. Su waɗannan kasuwanni a nan 'yan ta'adda ko kuma masu garkuwa da jama'a suke iya zuwa su yi barna, domin kasuwanni ne na ƙauyuka. Kuma Najeriya sun saba da irin wannan kasuwannin. Da yau za a ci kasuwa a gari kaza, gobe za a ci kasuwa a gari kaza, jibi, citta, gata, gashi nan dai. To a matakan da suka ɗauka ɗin, zai iya yi tasiri ta wani ɓangare, kuma ba zai iya yi tasiri ba, saboda 'yan ta'addan nan dai an san ta ina suke bullowa su zo su aikata aika aikan su, su koma cikin dazukan su su zauna. In na faɗi haka, su gwamnati ai da kafin waɗannan gwamnatin su shigo ai babu irin wannan abin da ake yi. Amma me zai faru yanzu a daidai lokacin da ake buƙata jama'a su yi noma, jama'a su yi kiwo, jama'a su yi abu kaza, jama'a su yi talakawa?
Yanzu a ce kuma an zo an kakaba musu wani takunkumi
wanda domin an hana ma dabbobi fita, masu shigowa in ma sai an bincike.
Yawa, kuma sai an bincike su, kuma a daidai lokacin da mutane suna cikin wani hukuma, domin gaskiya mutanen Najeriya, musamman talakawa, suna cikin tsaka mai wuya wajen halin rayuwarsu. Eto idan gwamna Matawalle ya ɗauki wannan a wajensa, shi gwamna ne, sai ya duba talakawan nan menene su kuma za su me zai iya samun su. Na farko dai ba za su fita ba, ba za su je kasuwa ba, ba za su yi noma ba, ba za su yi wancan ba. Ɗan ƙananan sana'o'in ma ai abin da zai yi kawai sai dai da ya canza salo na tafi na ƙarfafa tsaro a wannan jihar. Ai akwai kuma a da ba sun rufe manyan masana'antu da ake cire kayayyakin albarkacin ƙarƙashin ƙasa ba. Ai ta daga na aka fara matsalar. Me yasa ba zai karfa tsaro ya fito da 'yan sanda da 'yan baranda da sauransu ne waɗanda ya kamata a ce sun fito sun zo sun taimaka gwamnati a fitar da kuɗin da ake ba wa kowace jiha a yi aiki a tsare wannan jariri, cewa jiha ce wanda ta fi karanci a Najeriya, wato bata da yawan mutane da yawa, bata kuma da yawan faɗin ƙasa. Za a iya yin ƙoƙari a ga cewar an samo a bakin zaren, amma takura wa talakawa ai shi ma kuma zai iya jefa talakawa cikin waɗansu matsalolin wanda za su fito kuma su bijire masa, ko kuma
su shiga ma hanyar 'yan ta'addan.
Su shiga su masu rungumi aikin ta'addancin. A ni kan a wajena a fito da wasu tsare-tsaren ba na takura wa talaka ba, kuma a dake shi hana shi kuka, gaskiya bai ba.
To madalla, Maman Shafi'u, me za ka iya ƙara kai?
Eh to, abin da ni zan iya karawa gaskiya, matakan da ya ɗauka ta wani ɓangaren matakai ne wanda za su yi amfani, sannan kuma ta wani ɓangaren gaskiya cutar da talakawa suke. Cutar da talakawa suke kamar ya, saboda misali kamar a yanzu ba za a ce an rufe wato kasuwanni da kuma hana zirga-zirgar ababen hawa ba, wanda za ku duba yawancinsu talakawa su suke wato wayannan ayyukan. Abin da ya kawai ya kamata a inganta wato tsaro ne. A nan aka inganta tsaro, dukkanin wani abin da zai shiga ko zai fita wannan jiha, ko kuma wato ƙauye in zai fito ƙauye ya shigo cikin birni, bi ma'ana wato za a yi bincike a tabbatar da wato cewa babu wato wata matsala, sannan sai su shiga. To hakan nake ga za a samu sauƙi. Don menene? Yanzu an ce a'a, za su ringa wato zirga-zirga daga ƙarfe 8, daga ƙarfe 6 na safiya zuwa 8 na yamma. To hakan kin ga ya dace, amma ta wani ɓangaren zaki ga wato wasu su daga ƙarfe wato 8 na yamman nan zuwa 10 na dare, to a wannan lokacin suke neman wato nasu abin da za su rufa wa kansu da kuma iyalansu asiri. To kin ga yanzu misali a dan an hana, to wannan zai jefa su cikin wani hali na daban. Kin ga ya kamata a ce an inganta tsaro ne, ba wai a'a an dakatar da wato wasu abubuwa kamar na zirga-zirga ababen hawa, cewa a mota ta zo za sai da man fetur daga dubu kaza zuwa dubu kaza. To misali kamar yanzu mota ta zo ta sha man 8,000, don man 8,000 in ka sha a Najeriya ba inda ba za ka je ba. Kin gani, hakan kuma za ka iya zuwa ka sha na 8,000 in ka je ka cire kai wani abu na daban da za ka yi da shi. To kin ga wannan ba wasu kwakwaran matakai ba ne da za su ɗauka har a ce wai a wato za a samu zaman lafiya. Tsaro ya kamata a inganta. Har dai aka inganta tsaro, to nake ga komai zai zo da sauƙi. Amma wayannan abubuwan da ake cewa an inganta kaza, an hana kaza, an yi kazan nan, duk wayannan ni nake ga ba su da wato wani amfani da za su yi ma talakawa, sai dai wato su manyan su ribanci kansu, saboda su sun riga da sun tara. Talakawa su suke fita su je su nema. To a hakan kinga za su shiga wani hali na daban, inda in sun tafi neman ma kasuwannin an rufe. Kin gani, za su shiga wani hali na daban inda wato hakan zai iya wato karkata kansu, kamar yadda yake faɗa, su koma wato harkan ta'addanci. Ya kamata an inganta tsaro, to su za su samu kwanciyar hankali. Tsaro ya kamata a inganta, ba wai a hana wasu abubuwa na daban ba a can. To nake ga abin da zan iya karawa kai.
Amma ko da shi gwamnan zai iya taimaka musu da kayayyakin masarufi.
Eto kin ga kwanakin baya lokacin coronavirus da aka yi lockdown da shauransu, mun ga cewa a wannan lokacin wato babu wato wani hoɓɓasa wanda wato wannan gwamnatin ta yi wajen taimakon talakawanta. To a yanzu ne don an hana wato an kulle wasu abubuwa ta ɓangaren tsaro za a taimaka musu. Kin ga wannan lokacin ne ya dace da a taimaka musu, a wannan ba a taimaka musu ba. Kin ga yanzu ba za a ce za a taimakan ba, gidan jiya za a kuma komawa.
So ya kamata wato su yi la'akari da abin da suke cewa suna musguna wa talakawansu, su sassauta wa talakawansu wato wasu dokokin da suke wato da wasu matakan da suke wato dora musu akai. Gaskiya yana matukar abin nan, yana matukar damun su, yana yi musu nauyi, ba za su iya ba. Ya kamata a ringa dan sassautawa. In an ɗauko wannan an ga cewa to hanya aka bi, sai a kama a dora shi a hakan, to sai kiga an samu dacewa.
To Malam Mamman Shafiu Zakari Sado, me ya kamata yanzu wato ita wato jihar Zamfara ta yi domin matakan kar ta jefa talaka cikin matsanancin hali?
Eh to, Hadizatu Isa, abin da zan iya karawa shine wato bayan da za a yi a ce za a ɗauki matakai na tsaro ba tare da an ɗauki dokoki irin waɗannan ba, dole ne, saboda a halin da Najeriya ke ciki yanzu, musamman ma jihar Zamfara, gwamna bai yi wannan tunanin haka kawai kai tsaye ba. A'a, sanda ya zauna da wato mutanensa, ma'aikatansa, suka tattauna da jami'an tsaro da shauransu, suka duba, sai suka yanke shawarar cewa dole su ɗauki wannan matakin. Gwamna ya kira ga al'umma cewa su yi haƙuri. Gwamna ya kira ga al'umma cewa su yi haƙuri. Idan ana neman samun zaman lafiya, maslaha, to dole ne wasu lokutan, kin gane ba, a daure. Ba za a yi shi har tsawon wata 6 ko a tsawon lokaci ne domin a ɗauki wato a inganta matakan tsaro. Bayan za a ce ba ɗauki wato ba ƙarfafa matakan tsaro idan ba bi ta wannan wajen ba. Dole ne a mutunta dokokin wato gwamna da kuma tafiyan da ake yi, saboda gaskiya Najeriya na cikin wani wato hali da wato sai a hankali. Kuma jama'a su yi haƙuri, gwamna ɗauki matakin ne saboda ainihin taimaka musu, ba wai yayi don ya musguna musu bane. A'a, ni gaskiya ba zan wato goyi wannan bayanan da ake cewa yayi domin ya musguna musu ko kuma domin wani abu bane. Gwamna na son al'ummarsa. Gwamna bai jin daɗin abin da yake faruwa a ƙasar Najeriya, bai jin daɗi da yake faruwa a Zamfara. Ya za a ce gwamna ya musguna wa al'ummarsa? Wannan magana da ake gaskiya bai dace ba.
Ban katse ka ba.
Abin da ya cancanci a yi a nan a Bisa, a taimaka wa gwamnoninmu ne kawai, wato da ba su bayanai da ainihin gaya musu abin da ya cancanta a yi. Ni abin zan gaya masa, ni ya yi kyau abin da ya yi. Ni na ba wa al'umma talakawa haƙuri, ba za a ji maka ba, saboda idan ba su haka nan kara zube, ana kasuwa na zirga zirgan, to ya za ya magance wannan matsalar tsaro, Hadiza? Kullum ana ce an kasa, an haura gangara, ana ɗaukan matakai, kuma sai a zo kuma ana soke matakan da gwamnati suke ɗauka.
To, misali, ban katse ka ba, kwanakin baya za ka ga cewa wato a nan jihar Zamfara wato an yi ainihin wato kashe-kashe wanda abin ya munana, wanda da dama a wannan lokacin in kaga tun a wannan lokaci ya dace da a ce an sa wa'annan matakai.
Ya kuke so a kawo
To me yasa a wannan lokacin ba a ba su ma ingantaccen tsaro ba sai a yanzu? Ba ci wannan lokaci in an gan da ake kashe talakawa, shi gwamna, shugaban kasa ba su fito sun yi wani bayani, kwakwaran bayanin da zai wato sanyaya wa talakawa ba a wannan lokacin
Akwai Shafi'u neman nazari, akwai Shafi'u nazari ake yi a ko da yaushe, dare da rana nazari ake yi domin yadda za a magance wani matsala, kuma akwai hanyoyi da dama da za a bi. To wannan hanyar ina daga cikin hanyoyin da zai inganta tsaro a wajena. To dole ne kuma talakawan su yi haƙuri, dole ne suna cikin matsala, eh mun sani, kuma ba jin daɗi muke yi ba, amma shi ma kanshi bai ji daɗin cewa ya musguna ma talakawa.
Kafin su ɗauki wannan mataka, akwai wasu matakan man da suka fara ɗauka Bai yi ba shi
ba su yi ba. Da gobe da jiya duk akwai lokaci ana sabunta matakai domin a samu matsala, ko ba ka bane za a zauna kawai.
iya Kasancewa matakai guda ɗaya ne, saboda menene? An ɗau wannan bai yi ba, an zo an canza, an Ya kamata an ɗauki wannan A ga cewa a'a, an samu wato bakin zaren a kai kafin nan a ce to za a gindaya wani mataki na daban, amma ba wai a ce a lokaci guda a zo a gindaya wato wasu matakai da dama wanda talakawa ba za su iya jurewa ba.
Dole ne a ci gaba da shi, dole ne a dinga ɗaukar matakai.
To kaga hakan zai iya jefa su cikin wani hali na daban.
Ka san wannan rikicin ba tsakanin sojoji da wata, ba tsakanin Najeriya da wata kasa bace.
Kwarai da gaske.
Yawa da 'yan Najeriya ake tashin hankali, ko ba ka bane?
Kwarai.
Wasu wanda suka ɗauki bindiga suka ce suna neman tunzura ƙasar cikin mummunar hali da kuma musguna ma talakawa. To yanzu mene cancanta? Domin ba a san ma da ake tashi hankali ba. Me yawa ne kowa da kowa ba wani alama suka yi shatin su ba, waɗannan su ne 'yan ta'adda ba. To dole a ɗauki kowane irin mataki, irin dokar ta ɓaci ma ka ɗauka nan mun mutane su yi haƙuri na ɗan lokaci ne, ba wai zai za a shekara guda ko shekara 2 ba. A'a, na ɗan lokaci ne
Amma Zakari Sani, akwai wani talakan fa sai ya ci kullum, to ya zai yi idan ba kasuwa? Haƙuri ba haƙuri zai ci ba.
Ka kuma shiga rasa ranka kenan ko?
To amma ya kamata a ce a koda yaushe ana kai musu wato kyautan kayan abinci domin su ma su samu rayuwa ingantacciya. Malam Awal, za ka yi ƙara kai?
To, ni abin zan faɗa a wannan matsala, ina so Zakari ya tuna cewar akwai matsala na kuncin rayuwa. Ai ba cewa aka ce kar gwamnati ta ɗauki matakan da take so ɗauka ba ne, a'a, amma a dinga sara ana duban bakin gatari. Na ce a dinga sara ana duban bakin gatari shine gwamna shi ba talaka ba ne.
Bai san zafin yunwa.
Makarabansa ba talakawa ba ne, kuma suna da duk abin da za su rayu har su mutu. Talaka da zai fito ya nemi abin da zai ci yau, gobe kuma ya sake komawa, ya zama shi ya zama kamar tsuntsu. Irin wannan talakawa muke magana. In ka rufe su a gida, ya zaka da hakkin su? Kuma wani na da ya'ya 10, wani da ya'ya 15, wani da ya'ya uku, huɗu. Yanzu ka ce kar su fita, me kai musu tanadi? Ai ko Turawa idan sun ce kar ku fita, to suna muku tanadin wani abu. Amma ya za a ce ka tare talaka, bai da cin yau, bai da cin babu na gobe, babu gaba ba baya? Kuma wannan sana'o'in na talakawa ne, ba na masu hannu da shuni ba ne. Ka ce musu kar su fita. Mun yadda kana ana ƙoƙari na ganin cewa ana so a wanzar da zaman lafiya da kuma a murkushe masu tayar da kayan baya ko masu garkuwa da jama'a da sauransu. To amma inda gizo ke saƙa shi ne su da kansu, ai Matawalle ya fita ya shiga hajjeji, ai ya bi 'yan ta'addan har cikin daji, an tafi da shi. Ai da alama kenan ya san makwantan waɗannan mutanen, ya san maɓoyarsu. Ai ba sai ya takura wa talakawa a cikin gari ba. Ai talaka shine matsalar. Yanzu idan talakawa ne suka fantsamu cikin daji, su ma ya za a yi? Kuma za su iya su fantsamu. Ai farkon hawansa da shi aka fita, ya nuna cewa zai kama su gaba ɗaya da wannan barazana ya zo. Kuma yaran da ake ɗebewa, ai yana daga cikin wanda ya ce ya kamata a tattauna da su yan da su masu garkuwa da yara 'yan makarantu, wanda ya ce ya kamata a fitar da kuɗi a basu. To yau kuma ka zo kuma talaka shi ɗan abin da yake nema wanda zai ci tuwo, ka zo kuma ka ce kuma ka garkame shi a gida. Ai wannan gaskiya ba matakai ba ne. Kuma jihar Zamfara da sojoji na da 'yan sanda wanda za su iya aiki domin tare waɗannan mutanen. Amma a ce na yarda da doka ta ɓaci 6 zuwa 8, wannan dare ne. Na yarda da maganar cewa man fetur su sha na 10,000. A to tun da ka fara maganar man fetur, a shikenan ka san suna amfani da wannan wajen cimma burinsu na yadda suke yi suke takura wa al'umma. A caɓa ai bai hana gaba ɗaya ba ko sai ya ce a ɗauki mutum biyu, kai su wuce mutum biyu a takaita, ko ba haka ba? In ga a caɓa dai ai kowa san talaka ne ke yi, mai arziki zai a caɓa ne. To saboda haka muna fata gwamna Matawalle, ba wai muna jin haushi amma a'a, a duba talakawan nan. Kuma taimako da ake barawa na taimakon nan, don Allah don Annabi ko ba talakawa, ku taimaka musu, domin talakawa nan suna cikin matsi, suna cikin ukuba, suna cikin wani hali, ba noma, ba kiwo, ba komai. Dan dabbobin da suke sayowa suke zuwa sayar makunci, a'a, in ku sun kawo ma zai zama matsala, sai an bincika. Sai ina yanzu da wannan binciken, domin an ce a barayin shanu a jeji suke, amma noma ba sa yi. Ko kuma kuna da duk abin da gwamnati ta baku domin ku rayu, ku duba wannan talakawa.
Haka ne kamala Awal. To masu kallo da sauraron mu, kun ji yadda wato shi a can jihar Zamfara aka ɗau waɗannan matakan. To da fatan cewa za su yi bakin ƙoƙarin su domin taimaka ma waɗannan talaka, domin gaskiya waɗannan matakan gaskiya sun yi tsauri sosai game da su. Ya kamata a ce gwamnatin Najeriya ta tashi tsaye domin ta taimaka musu, su ma su samu rayuwa ingantacciya kamar sauran wato masu kuɗin ƙasashen. Kamar yadda kuka ji abokan aiki na sun kawo wato nasu ra'ayoyin, kuma muna buƙatar naku sautuka a shafinmu na WhatsApp wanda za ku turo mana domin mu saurare ku, da kuma saƙonni a shafinmu na Facebook da kuma Instagram za ku wato aiko mana, za mu iya ƙoƙarin karanta su.
Za mu je mu saurari sirrin gida da bakin Muhammad Awal Garba. Yau za mu ji ko mace ce ta kawo ƙara ko kuma namiji, domin a koda yaushe wato mace ce take kawo sirrin gida.
Mata kuna da matsala.
Bismillah, Malam Nasir.
Salamu, yau ma dai sirrin gidan da yake ɓangaren mata ne. Anda wata ce, salamu alaikum Hausa Bakwai, ta ce ita dai shekarunta 27 ne kacal a duniya, amma kuma sun kwashe tsawon shekaru 5 tare da mijinta. Sai dai kuma tana da wani rayuwa take, idan ta dan samu matsala sai ta tattara yana ta ta yi gidansu. A yadda tafi gidansu kuma shi mijin yakan yi tattaki ya je ɗauko abinci da yamma yadda su dawo. To ta ga cewa dai hakan shine zai iya cire mata kitse a wuta, ta ci gaba da irin wannan halayen. To wata ran fada ta yi masa irin wannan, sai shi ma ya mata zurun, ya kwashe sama da kwanaki 15 ba kira kuma bai tafi ba. Yanzu sai ta ga cewa fa abin ya fara damunta, har ta kwashe ta yi goyi na ganin cewa gwamnati kira shi ta je ya zo ya ɗauke ta su koma. Yanzu sai ta ga cewa baya ta ita, sai ta shi ta tafi gidansu da ita da wannan mijin. Daga zuwa ta ga wata zan ɗan miyar yarinya a cikin gidan, ya auro ta. Sai ta ce mata me take? Ta ce a me nake yi, gidan mijina ne. Yanzu ta faɗa mata cewa gidan mijinta ne, sai ta koma gefe ta zauna a baranda tana jiran miji kenan ya zo. Da zuwan miji ya hango ta, sai ya ɗan canza fiska dan ka ta kawo masa cikas a cikin gidansa, ya samu wata wanda ta take share mishi hawaye. Ta ce masa me nake gani? Ya ce ai maganan ki ya zama tsohon zance, an canza sabon babi, yanzu kan ga mai gidan can. Aka yi ta surutu dai har dai dare yi, suka bata waje a falo ta kwanta. Yawa yanzu ba ta shiga cikin ɗakin mai gida ba kenan. Da so ga baccin su da safe, ya ga dai ba da zai ya dan bata kuɗin mota, ya ce to yanzu kan ki tattara naki naki, sai ki je can garinku ko kuma anguwanku, ki je ki ci gaba da zama. Ita dai a nan sai ta birkice, ta shiga cikin halin kaduwa da kuma bakin ciki. Ta ce ita fa bayan sun yi shekaru 12, a shekaru 5 suna zaune da wannan mijin, yanzu wannan abin kuma ya zo ya samu ga wata ta zo ta ƙwace mata miji, yanzu fa ta shiga halin wani hali na kakani kan. To yanzu menene matsalar? Tana bukatan, ta ce ita ba ta yarda ba. To yanzu shi kuma miji ya ce shi kan gaskiya ya riga ya samu tasa matar. Yanzu ta ce me wani irin shawara za a bata domin ta warware wa kanta waɗannan matsalolin?
Ta koma ɗakin mijinta.
Ta koma ɗakin mijinta ko kuma ta ɗauki takardanta ta yi gaba ko? Ina ga dai kamar haka ne.
To madalla, mun ji sirrin gidan Malam Awal yau.
A ba sirrin gidana ba. Mun ji sirrin gida Yawa, daga baki na.
Da ka kawo. To masu kallo kuma idan kuna bukatan aiko mana da naku sirrin gida, akwai lamba, injiniya na sai Ladan zai saka muku lamban da ake turo sirrin gida domin mu magance muku matsalolin da yake addaban ku. Gashi a ƙasan akwatin TV ku idan kuna bukatan shawarwari. To yanzu za mu fara sauraron shawarwari a nan zaure kafin mu saurari naku. Mamman Shafi'u, me za ka iya cewa wannan baiwa Allah?
Abin da zan faɗa mata abu ne kawai wanda zan ce ta yi haƙuri, aikin gama ya riga da ya gama. Saboda mata da dama akwai abubuwan da suke yi wanda hakan bai dace ba, amma su a ganin su sai suka kaman dacewa ne. Gani suke yi kamar a muddin lokacin da aka aure su nan, in suka zo suna kuntata wa mazajen su, kamar hakan burgewa ne, kuma ba su san cewa a'a, kansu suke kaidawa ba. Ya kamata dukkanin wato wani abin da mace za ta yi in tana gidan mijinta ne, ta yi taka tsantsan da abin da za ta yi. Saboda menene na ce ta yi taka tsantsan? Saboda akwai wato wasu sharuɗoɗi wanda a gidansu ake gindaya mata su, akwai wasu kuma wanda ƙawaye su suke canza ra'ayinta akan wayannan abubuwan, cewa a'a, ki dinga yin abu kaza saboda zai fi son ki in kina kazan nan. To abin da ta yi yanzu nan, ita tana ganin kaman za ta ci gaba da yi, yana bibiyanta, yana bata haƙuri, yana dawo da ita gida. To hakan a'a, ba dacewa ba ne. Ta yi na ɗaya ya bata haƙuri, ta yi na biyu ya bata haƙuri, ta yi na uku ya bata haƙuri, to na huɗu shi kuma ya ce ya riga da ya rufe ƙofansa. To kin ga abin da ya yi bai mata rashin adalci ba, adalci ya yi mata don ya nuna mata cewa fa Shi yana da wato daman da zai iya ƙaro uku bayanta.
Ta yi hankali ko nan
a cikin gidan. To kin ga yanzu ya riga da ya sa mata wato katanga na cewa ko da ta dawo ba za ta iya abin da take yi ba gobe. To kin ga hakan gaskiya ni nake ga yayi abin da ya dace. Ita kuma abu ɗaya kawai za ta yi, ta yi haƙuri ta bi shi sau da ƙafa. In ya amince ya da ita gidan, ta zauna lafiya. In kuma bai da ita ba, kawai ta tattara nata ta ƙara gaba. Saboda menene? Ta riga da ta yanke hukuncin. Kin ga a yanzu karatun ta nitsu ya riga da ya shige ta. Kin gani? To dabara ya rage gare ta yanzu, ta yi ƙoƙari ta bibiye shi. In ta ga cewa ba za ta iya shawo kansa ba, ta tafi wajen wato manyan su, ta je ta faɗa musu, ta kai kukanta gare su. To in suka amince suka zo suka yi mishi magana, in ya haƙura ya dawo da ita, to ta zauna lafiya. To hakan sai ki ga an samu wato zaman lafiya da kuma sauƙi ba tare da wato wani hayaniya ba. Sai ki ga hakan ma za ta fi zama fiye da da yanda take. Ta yi haƙuri kawai ta bi kishiyanta.
To madalla, Zakari Sani.
To, zaɓi ya sharo nata yanzu don an riga an gama komai. Yawwa, matakin da ta ɗauka sai ta yi kuka da kanta. Yanzu zaɓi ne guda: au ta zauna da wannan matar da ya aura sabuwa, ko au ta tattara nata ta yi nata, ta je ta samu wani ko idan wanda ko wanda Allah zai bata. To wannan shine, saboda mata na wasu ababen da gaskiya bai cancanta ba, wato su mallaki namiji ko ta wani hali. To wannan wato bata samu, bata yi nasara ba ne. Abin ne ya juye, domin namiji na da wannan. A ko da yaushe yakan kira ki ce gaskiya kake wannan abin bana so. Ke kina gani kamar da wasa ne, da ko lokacin ɗauki mataki a kai ba za ki sai ki mamaki. To wannan abu ne da ya zama kamar wato ruwan dare gama duniya, kai wa mace dan magana kawai haka nan pap shi da kwashi kayanta wap ta tafi gidansu. Su ɗaya, su biyu, su uku. Kuma ni a mamaki ma iyayen mata ma nake, iyayen mata Da suke bari, wato idan ma ko uba na gani, uba na zaune, ya ta dawo gida, menene kika zo yi kwana 2, kwana 3, me ya kawo ki?
da suke bari.
Ko kai da zuwan ki ma me ya kawo ki? Na ga kin zo da wasu abu, me wannan? Ale ya tattaro kanki koma mai da ita. Amma wani shi an bar ta ta zauna sati 2 tana yi, yana da ɗauyi, ina tafiya ɗauko ta, tana yi jibi ta yi, na ga ya ce wannan karo ya ce na wannan ya ishe ni. Yanzu ta je ta huta sati 2 tana jira ya sake zuwa wo shi ce shi ma wannan karon shi ma ya ba ina. Akwai matan da suke nema a shigar da su, suna nan waje hakan nan, kuna nan kuna wasa. Suna nan kuna wasa, suna nan suna jira ne kaɗan ne kawai. Yanzu me ta yi haƙuri kawai, ta zo ta zauna da ita kishiyar ba.
Idan ya amince ba.
Idan ma ya amince, a zai amince, ni na bashi haƙuri ne kawai. Kin gane ba? Ita ce take neman haƙuri ba, ni na bashi haƙuri ya barta ta zo. Yanzu ai ba ta sake yi ba, domin idan ta fitan ma, da akwai na biyu.
Akwai.
Matsalar kenan mace ɗayan nan.
Mace ɗaya.
Matsalar mace ɗayan nan. A'a, wato ba, oh, ji mana, kin ga wato babu dole akai, amma yana da kyau. Saboda akwai wasu lokutan da matan suke yin wani abin da ba daidai ba. To ina so kama ya gurbi. Yawwa, a'a, abu gaskiya faɗe ta, idan ta yi ba daidai ba irin wannan, ko da yaushe tana gidansu, shi kuma yana buƙatar ta bata nan. Ya zauna sati, wani ke da sati ɗaya da rabi. Ya ga cewa wannan na so ta wato ta sa shi yin mummunan aiki. Ya ce kawai domin kai yin mummunan aiki, mai tsoron Allah ne. Ce ina da ƙofa buɗe, Allah ya bashi har zuwa huɗu. Ya ɗauko na biyun ba, ta mai gurbin wancan ba, wanda ne ta gaji da zama, ta ce bari ta dawo, ta samu wata kyakkyawan yarinya ita ma gidan.
To, mun ji, mun ji, Malam Awal.
Yau Zakari ya, ina gani.
Yau ya gaskata maganar ka.
Ina gani akwai wani abu.
Ba komai, Mama Garba. Gaskiya, gaskiya ce kawai, faɗi gaskiya.
Dan ba taɓa ji ka goyi bayan.
Wato ni namiji ne mai kare mata yawanci, amma kuma matan idan suka yi shirme, kamata yi Hadizatu Isa a fito a yi bayani a kai. Wannan shine.
Yau za su jawo.
Wannan no easy, ya ba matsala.
Haushinka saboda ka ce a ƙara musu. Kai kuma Ina zuwa dai.
Mama wa ƙari. Ƙari.
Ji mana. A'a.
Wato hakkin namiji ne, ko ba ka ba ne yayi, amma mai yiwuwa ne kuma da bai zai yi ba ne.
Ba damuwa, zan raka.
Kai ba ra'ayin ƙari ba ne.
O, kai ne mai cewa kai ba mai ra'ayin ƙari ba. Duk namiji ai ne jika ji mana, Mama Awal Garba, wato mutane mana manta. Wato ji mana, ji mana, duk namiji. A'a, wato ba duk namiji mai ƙari ne. Sai dai idan ya zo maka ba ka yi ba ne kawai, amma duk namiji babu laifi. Don babu laifi dan mutum bai ba fa. Ko ba ka ba ne? Babu laifi dan mutum bai ba, ba dole ba ne. Yawwa, ba dole ba ne zama kaman kai. Alal misali, zama mata uku.
amma Kaga misali akwai faɗin da malamai ke cewa mai ɗaya abokin gwabro ne.
Me yasa ka zargi a cewa?
Oh, ai yanayin ji mana mama, yanayin da take yi ne kai shi. Kin gane ba? Ita yanayi ne. Yawa kullum ta ɗauki.
Kai ma ana maka haka zaka yi kenan.
Na?
In haka na ana maka haka To Masu kallo sauran mu, yanzu ni abin da zan faɗa a nan, gaskiya baiwa Allah na farko tukuna miji shi ya saba mata.
Babu shakka. Babu shakka.
Domin ni ki tafi yau in bi ki in ɗauko ki, in na dawo daga aiki in bi je gidan ku in ɗauko ki.
Biko.
Ai shi ma shi ne ya ce ta yi wannan. Ai lokacin ya tafi na farkon nan, in na je to gobe ba zan koma ba, saboda mai aure ne fa, ba wasa ba ne. Yanzu tana ta komawa har kuma ya ga cewa shi fa wataƙila dama can yana da niyya, saboda zuwan ya yawa, ai bata ce ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu ba, kullum kawai ta tashi kawai daga ɗan bata mata rai, ita irin ina ga yar lelen iyayenta ne, sai ta koma gidansu ta je ta zauna abinta, kuma ta zauna iyayen na kallanta, a sun san cewa mijin zai zo. A wannan abin da ya yi haka wa nake yaba wa waɗansu mazan. A gaskiya ka yi ƙoƙari da ka ƙaro wata, saboda kana barka igiyar ruwa. Dama mecece matsala? Yawa a jiya ka cikin wata matsala, kai ka dawo gida ba mai baka na abinci ka ci da sauransu, ita na gidansu iyayenta na bata abinci. To yanzu dai abin da yake ciki, shi dai bai ce zai mai da ita ba. Shi kam ya ce an juya sabon babi. Ai akwai magana da yawa a wannan wajen. Kuma ya bata kuɗin mota, ce ki tafi gida. Da ya ga dama ya ce a shiga ɗakin ki mana, sai ya ɗauki kuɗin mota sai ya bata, ya ce a ki tattare naki naki ki gaba.
Kuma ta kwana falo ko nake?
Ta kwana falo. Kaga ai yanzu daga nan ma daga a Suna tare da dishi da ita da dishi da amaryarsa ba.
Amarya na lungu, ita tana falo.
Yanzu ai ita kanta ta ai ba ta yi bacci ba, ni na tabbatar ba ta yi bacci ba. Ko ba haka ba?
Ana ta bacci.
Haba Haba haba.
A wai kawo ta? Wai kawo ta?
Gaskiya.
Ai ta zo ganin wulakanci ne.
Eh, shine wulakanci ne, ba ta da mutunci.
Ko ba haka ba? Kuma ta zo ta zauna musu a falo, wani gida za su dan yi soyayyen su ma a falon.
Ta hana su.
Ta hana su, ta takura su, suka bata waje, suka ce to ke zauna.
Soyayya sha
Yanzu ki zama kenan me bakuwa a gidan da ki ma ke ce oga. Ni abin nake ba wa mata shawara, don Allah su daina yarda da shirme. Yau kina da matsayi na wanda ke ci kike juye mai gida, a ce kuma wai ke kuma yanzu kin zo a kin zama ya turin mota, kawai a buɗe ki da ƙura, kawai a ci gaba da tafiya. Mace ta sa a kanta, ta sa a kanta, ta sa a kanta sosai. Wallahi duk namijin da ya ce wai da ita yake, wani daga ke sai daga ke babu wata ko, to wallahi ƙarya suke mu. Ku sa a kanku, in dai musulmi ne, gobe zai iya ƙarawa. Wato in za ki tafi gidan namiji ba ki tafi da wannan a kanki, ba fa ni kaɗai ba ce, zai iya ƙarawa, domin kuna da yawa, kun ninka musu 10. Ya za a yi da sauran? Ya za a yi da su? Za a dafa suna cinye? Kowace tana su je gidan namiji fa, ta je ita ma ta zauna. To yanzu ku kun zo kun ce a'a, ke har da ma juya shi kaman waina a can dum da ake soya waina, ki tafi gidanku ya je ya ɗauko ki. To yanzu kin zo kin samu wata zama da ya gidan, wataƙila ma ta fi ki kwarjini da karama da komai.
Tarbiyya.
Yanzu kuma gashi kuma kin zo kin wulaƙanta. Ni a wajena wannan bawan Allah idan ya ga zai mai da matarsa, dama an ce maganin mace fa
Sai mace.
Sai mace.
Wannan ta samu maganinta.
Ta riga ta yi karatun
Wataƙila yanzu in ta koma ba ta sake fita ko ƙofar ne ko riƙe ba za ta yi ba, saboda ta tabbatar cewa a shimfiɗin kan nan akwai wata da ta zo ta ɗauki wannan shimfiɗin. Saboda haka ni ina ba wa mata shawara da 'yan uwana ta na maza da su yi ƙoƙari, wato a dinga kawo wa mace kar a nesa kusa. Misali taka mata nesa kusa, ta tabbatar da cewa fa za ka iya ƙarawa. Kar ka bata ko mata, kar ku sake da maza wa cewa a ai daga ni namiji na, a ƙarya muke yi. Wallahi tallahi muka samu
Wato namiji ba dan goyo ba ne kenan da mata suke cewa.
Masu daidai su kara bibiyu.
Muka samu hali ƙara za mu.
Namiji ba dan goyo ba ne.
Domin mu muna so, ina zuwa, muna so Namiji wannan auren wataƙila shi ne zai sa shi hankalinsa ya kwanta. Yanzu kamar yadda Zakari ya dawo shafi na, ina masa godiya, Allah ya saka.
Ba wai na dawo shafi ne ba, mama. Ina fada ba da zan dan ba shi amsa. A da wani mama wa ba wato ba ji mana ni akwai a'a, wato namiji dole ne wani wasu a'a, wato ba Kai namiji mai mace huɗu ne, ba mace ɗaya ba ne ainihin ka.
Ya dole. Ba dole ba.
Mai yiwuwa ne ka kara, mai yiwuwa ba ka kara ba. Yanzu don ganin damar ka ko baka ba ne. Yawa idan mama wa gaba, idan mama wa gaba ji mana.
Babu lokaci.
A gurguje, a gurguje, a gurguje, a gurguje, idan kana da matar da take yi maka duk abin da kaga dama, ai menene zai iya kai kama ka ce zaka shawarci wata na biyu? Eh, wannan abu ne zai yi saboda ganin dama ne, ganin dama ne. Eh.
Kaman cewa matan ba sa
Mama awa gaba, ni jika ji ni kamar ni a yanzu.
A karka, a karka.
A zan ba sai kana nake yi ba, ba sai kana nake yi ba. Eh, a sai ni kuma gaba da gaskiya ne ba. Bismillah, yawa, don kamata a sani ni ba wannan Ne kam gaskiya.
akai. Zan ba ma iyaye wato Laifi, eh.
Laifi? Iyayen yarinya
A gaskiya a ko da yaushe ya ta da maka gida, gaskiya baka yi magana ba, bai dace ba, domin su za su koya ma wannan yarinyar tarbiyya, kamar yadda Malam Aure ke cewa tana da shekara 17.
27.
27.
Ai ta zama uwa.
Ta zama uwa kam, to amma yarinya ba ta girma gaban iyayenta ko da shekaru.
A wannan kowa ma bai girma gaban
To a ko da yaushe ya kamata su ja mata kunne kar ta sake dawowa, musamman ma mahaifi. Duk ranar da ta dawo zai ce mata, "Duk ranar da kika dawo wannan gida, ni da ke ne." To ba za ta kuma dawowa ba. Kuma kamar yadda nake ji yawancin matan aure suke faɗa, ana mace tana yaji ma a ɗakinta, a ɗakin mijinta ma tana iya yaji, ba she ko yaushe kin fita kin je kin tona ma kanki asiri a waje ba.
Suna faɗa abin.
Ina ji mana, ina hira da su mana, Malam Awal. Akwai mace da take yaji a ɗakinta, ba sai ta fita ta tona kanta asiri ko da yaushe tana faɗa da mai gidanta ba. Kuma matakin da mai gidan ya ɗauka gaskiya ya yi daidai, domin wannan za ta yi hankali ko ba ɗakin shi ba, ko da ta yi aure a wani waje, za ta yi hankali ta dinga rufawa mai gidanta asiri. Shawaran da zan bata a yanzu, zai ta samu iyayenta ta ce a gaskiya ita fa tana buƙatar ta koma gurin mai gidanta, su kira shi su ba shi haƙuri.
Dama iyayen su ba ta fita.
Idan ya amince ne to, ko ta je gurin 'yan uwan shi ta roƙe su, ta yi iya bakin su yi mishi magana, su ba shi haƙuri, tana buƙatar ta dawo ɗakin ta. Idan kuma shi kuma yana da halin da zai iya riƙe mata biyu, muna ba shi haƙuri da ya dawo
maganar hali ma to ya ɗauki zai iya.
Idan yana da nau'i halin da zai iya riƙe mata biyu, muna roƙon shi da ya haƙuri ya dawo da uwar gidansa, tun da yake yanzu ta yi hankali, ba za ta ƙara ba, mun tabbata.
Kun tabbata ko? Muna kyautata zaton ba ta ƙara ba, ba tabbaci ba kan.
Za ta yi komawa ciki mace ai ba.
To akwai kishi yanzu ka za ta dage.
Ta riga ta saba.
Kullum yau.
To madalla, injiniya na sa idan akwai sautuka al'umma, bismillah.
Shawarwarin su ko?
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hausa Bakwai, ina muku barka da safiya. Yan uwa da abokan arziki, muna muku barka da safiya, muna jinjina muku wallahi. Wannan gidan TV, Allah ya saka muku da alkhairi. A gaskiya kun damu da damuwar mu, kun damu da abin da ya dame mu, wallahi muna godiya yadda kuke ƙoƙarin zakulo labaran ma ku faɗakar da jama'a. Wasu kafafen yaɗa labaran na cikin gidan mu Najeriya ma ba sa yin haka. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya ku da gidan aljanna. Na farko dai suna na Abubakar Bello. Ra'ayina akan abin da Matawalle ya ɗauka mataki na cewa a hana siyar da man fetur zuwa ainihin a mashin, kuma karka wuce man 10,000 da sauran sharuɗa dai guda wurin bakwai da sauransu da ya lissafa. To waɗannan abubuwan za su yi tasiri ne guda ɗaya in sauran jihohi su ma sun yi haka. Alal misali maƙotansa kamar Kaduna, Naija, nan Katsina, Sokoto da sauransu. In sun yi haka to nan za a ɗan samu nasara. In kuma ba su yi ba, kuma ko da sun yi, gaskiya manyan baƙi, mu da yake muna Najeriya ne, yawanci suna bin hanyar babura ne, hanya ne kuma ta cikin daji. Wannan babura nasu ba inda ba sa ketawa a ciki. Sannan in sun tashi ketawa su ba sa shakka ko ina za su bi. Sannan in an hana a siyar musu da mai a Zamfara, za su iya tsallakawa Sokoto, za su iya tsallakawa Niger, za su iya tsallakawa, saboda mutanen nan dama ai ta'addancin ba a wuri ɗaya suke ba. In suka yi a wannan jihar, za su koma wancan jihar. To alhamdulillah, gwamnatin Kaduna ita ma ta saka wannan makamanciyar wannan dokan, ta hana cin wasu kasuwannin ƙauye da suke ci ranar sati da sauransu. To amma duk da haka ina ku ba shi ne maganin matsalar ba. Waɗannan 'yan bindiga, wallahi ko ka yi rantsuwa ba za ka yi kafara ba. Jama'a sun san inda suke, su kansu hukuma sun san inda suke. Yaya za a yi kana yaƙi da mutum, kana barin sai ya zo gidanka tukuna za ka yi yaƙi da shi? Ka bi shi daji. Ko a zamanin da, zamanin annabawa, ba a ci mutum da yaƙi. Duk wanda aka same shi a garin shi, to an riga an ci shi da yaƙi. Saboda haka daji ake zuwa a yi yaƙi, a yaƙi ɗan ta'adda ko a yaƙi abokin gaba. Amma ka kwanta a gari wai kuma ka ce wai ka hana sai da mai, ka hana kaza, ka hana kaza, wai shi ne zai kawo ƙarshen. To dan ka hana sai da mai, ka hana su bindiga ne? Saboda haka in sun ga dama da kafar su ma za su tako su je su ta'addanci su. Dama sun tashi zuwa sukan aje mashinan su a nesa ne, a su shigo gari da kafa su zo su ta'addanci. In sun zuwa su je su hawa mashin din su. In wannan abu na da tasiri, jama'a abokan tattaunawa, ai da a Maiduguri da abin ya yi tasiri, saboda shekara nawa aka hana hawan mota, aka hana hawa babura a Maiduguri, sai dai ka hau keke, sai dai ka hau kaza. Amma yawanci ai Boko Haram ba su kai ga ba a kai ƙarshen su ba sai wannan lokacin da Allah ya taimaka addu'o'in mu suke ta saranda, suna cewa sun tuba. To irin wannan abin ya kamata mu yi, mu tsaya mu addu'a. Amma wallahi wayannan abubuwan, matakan da shugabanni suke ɗauka, wasu matakan tsakanin da Allah in ma suna yi don Allah ne, amma baya wani tasiri. Saboda haka jin tsoron Allah da inganta jami'an tsaro. Kuma yawanci jami'an tsaron nan wallahi ba su da gaskiya, mafi yawanci, wallahi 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 ba su da gaskiya. Tunda ba su da gaskiya kuma ba za su bari a yi ba. Wallahi wasu sun sani, mafi manyan su ba masu gaskiya ba ne, da su ake hada baki. To in an hada baki da jami'an tsaro, kai talaka kai ne a ciki. Saboda haka su ma kuma akwai jami'an tsaron da suke yin wannan abu. Saboda haka Allah shi kiyaye, Allah Ubangiji ya kawo mana mafita. Kamar yadda Boko Haram suka tuba, Allah ya sa waɗannan bandits din su ma su zo su tuba, shine zai sa mana maslaha a arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya. Abubakar Bello suna daga Kaduna, Najeriya. Allah ya sa ku tashi lafiya, na gode.
Mu ma mun gode, Abubakar Bello, madalla.
Su dinga takaitawa ko domin
Akwai mutane da yawa layi.
Gidan talabijin mai tarin albarka na Hausa Bakwai.
Alaikum assalam.
Malam Muhammad Kawai, sannunku da ƙoƙari. Da kai Sadu da sauran abokan aikin ku, Hajja, sannu da zuwa. Mai magana Muhammadu Abdu dan mu ɗan jamhuriyar Nijar wanda ke zaune a ƙasar Ghana. Nufa Muhammadu Awal, babu ni ɓangaren, ina ɓangaren sa dan ni duk maganar shi na ganin da talakawa. Da Matawalle da jami'an tsaro har Buhari, babu wanda ya san yan kidnapping da su suwana. Amma wallahi cikin talakawa akwai waɗanda sun kasan su da ya ɗan uwansu na abokanin su. Me yasa ba sa taimaka ma jami'an tsaro da bayanan sirri? In muka ɗauka misali lokacin da Boko ta shigo cikin Diffa, jamhuriyar Nijar, jami'an tsaro su ke yaƙi, amma talakawa sun fi ƙoƙari, su da sun kawai ba su bayanan sirri. In ka lura, mafi yawancin manyan ɗan Boko Haram da aka kama a Nijar, a gidajen su an kai kama su. Ai bayanan sirri na son ka taimaka. Muhammadu Awal, da kar manta, jami'an tsaron ga wani daga kudu aka ɗauko shi, wani daga kudu maso gabas, wani daga yamma maso kudu, wani daga yammacin Najeriya. Bai taɓa sanin ina na Zamfara ba sai da aiki ya kawo shi. Ta yaya kuma zai iya gane lungu da sako da cewa wani ɗan ta'adda na ko sha taimaka ma ɗan ta'adda, in ba su talakawa sun hidda tsoro sun taimake su da bayanan sirri ba? Sannan ko ɓangaren jami'an tsaro, akwai kuskuren da jami'an tsaron Najeriya suke. In kan lura, yau duk duniya babu inda ake fallasa mutumin da ya taimaka ma jami'an tsaro da bayanan sirri kamar Najeriya. Yau da ka zo ka ba jami'an tsaron Najeriya bayanan sirri, kana ganin ko ina sun yaɗa ka kan Facebook, Twitter, Instagram, duka kafofin sadarwa. To wanda aka yi ma haka, shin shi ya taimaka Ya ba da bayanan sirri Muhammadu Awal, kana ganin rayuwa ta tana haka. To don haka akwai gyara kowane waje. Mu dai muna fata Ubangiji Allah shi kawo sauƙi wa larura ta cikin Najeriya. Don wallahi in wanga larura Najeriya ba ta ci ƙarfinta ba, to wallahi ƙasashen mu na cikin tashin hankali. Saboda duk babu wata ƙasa ta baƙar fata nan Afirka wanda za ta ce wanga abu bai shahe ta. Don ko mutum ɗari ɗari sun kawace sun ka shiga kowace ƙasa, sai an rage sauran mutanen Najeriya waɗanda ba su shiga ba. Kenan har yau ina kira ga sauran ƙasashe, inda hali, in gwamnatin Najeriya za ta yarda, da Allah su taimaka a kashe wagga wuta tun ba ta yi ƙarfin mu baƙar fata yammacin Afirka. Ubangiji Allah shi kawo gyara.
Madalla Malam Muhammadu, mun gode.
Alaikum. Hausa Bakwai tauraruwar al'umma. Ya kuke? Anti Hadiza, ya gajiya?
Alhamdulillah.
Ya gida, ya filin aiki kuma?
Lafiya.
To sannu, na gaishe ki da ke da jama'anki.
Muna amsawa.
Sannun ku da aiki. To duk sirrin gida kuma ai ita ta cuce kanta, wallahi ita ta cuce kanta. Yanzu kan ma yi ba ya kamata ta baiwa kanta amsa. Ta tattara kawai ta yi gaba. In ba hauka da jahilci ba ma, ki ta tafiyan gidanku yana zuwa yana ɗauko ki, ai ko ke ne ma wallahi za ki gaji. Ki yi zaman ki. Balantana shi wallahi ni kan ya mun daidai. Kawai ki tattara ki koma gidanku. Gobe in kika ƙara samun wani namiji ya aure ki, sai ki ci gaba da haka. Ki ga ko shi wancan ba zai sallame ki ba. Kai mata. Ta yi haƙuri kawai. Ta ƙara gaba. Ai ta samu karatu yanzu.
To.
Sai a yi hankali a gaba. To na gaishe ku Hausa Bakwai. Anti Hadiza, na gaishe ki kuma.
Na amsa.
Mama Abba ne daga Jimeta. Na gaishe ku, a tashi lafiya.
Muna amsa, gaishe mana da Abba.
Da baban Abba kuma.
Da baban Abba.
Assalamu alaikum. Hausa Bakwai tauraruwar al'umma. Hadizatu Isa, barka da aiki. Malam Auwalu Garba, barka da aiki. Malam Zakari, barka da aiki. Chef Zamani, barka da aiki. Dukkan ku na gaishe ku. Ya kwana biyu?
Alhamdulillah.
Da fatan Allah ya ja zamanin tashan Hausa Bakwai tauraruwar al'umma. To, wannan sirrin gida she a hankali. Allah ya sa mu gane. Hadizatu Isa, na ji tausayin ki, ga ki ke ɗaya, ga su su kuma cas, ga shi kuma mun kwafsa. To Allah ya bata mafita, Allah ya bata mafita. Ni kan shawaran da zan bata kam, dama duk wanda ya son rai zai ga ɓacin rai, kuma ma aibun ma kan na iyayenta ne. Yau ya ɗa kan kun kai shi aure kan na ya je zauna ne ko kuma ya rinka fitowa mijin shi na biko yana mayar da shi, ai wannan ba yayi ba ne. Duk masu irin haka dai Allah ya ganar da su gaskiya, Allah kuma ya bata mafita. Abinda zan ce mata kenan, amma ganganci ya shiga cikin lamarin. Ku tashi lafiya. Aisha Alhassan Tibaci.
Mun gode, muna amsa Aisha Alhassan.
Salamu alaikum Hausa Bakwai, da fatan an tahi lafiya.
Alaikum salam.
An wayi gari lafiya, to Ubangiji Allah ya taimaka.
Amin.
Allah ya jagora. Ni ce Hajiya Sa'adatu daga Jigawa, daga Dutse, jihar Jigawan Najeriya. Ubangiji Allah ya taimaki Hausa Bakwai, Allah ya taimaka mana, ya mana jagora a da al'amuranmu.
Amin. Mun gode.
Wannan tattaunawa da ake yi ta sirrin gida, wannan mata ta yi magana kuma ya kamata ma ta karantar da wasu matan da masu hali irin wannan wanda da ta fito ta faɗa. Ita da take zuwa gidan manya ba su faɗakar da ita ba, ko kafin a yi auren ta ba a faɗakar da ita gaba ɗaya rayuwar aure haƙuri ce ba. Ita ce mai gida, daga an yi abu ne ta kama hanya ta tafi gida. To kaga wannan abu da ya yi daidai. Yanzu kuma ita ma ya zame mata darasi, ko da wani ta aura ya zame mata darasi, ta san wannan ɗin matsala ce.
Shi kuma wannan wanda ya aura, ka gani za ta iya ɗaukan yakanarsa. Ita kuma tunda ta san matsalarsa, ita kuma ba za ta yi wannan ba. Ai daman haka rayuwa take, karyayyen wani mai kyakkyan wani.
Hajiya Sa'adatu, mun gode.
Daga can Dutse, jihar Jigawa.
Assalamu alaikum Hausa Bakwai tauraruwar al'umma, an tashi lahiya? Ya aiki? Wannan shirye-shiryen naku da kuke yi yana ƙayatar da mu, yana birge mu. Hadiza Zakar ce daga Maraɗi. To ita ma yanzu ya ce mata ana yaji ne? A ya ce mata yanzu ana yaji?
Gano kai cike.
Ai duk abin da za a yi shi a cikin gidan ki zauna kawai. To wanga abu da zan ce mata, ga wani juyi da mujiya. Da za mu ta lallaɓi mijinta kawai ya maida ta. Ku tashi lahiya.
Idan ma za ta yi zama da kishi.
Madalla takwarata. Hadiza Zakari.
Hadiza Zakari ko? Hadiza Zakari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna magana ne da Hajiya Aisha daga Biu, jihar Borno, Najeriya. To, a gaskiya muna jin daɗin shirye-shiryenku da kuke gabatar mana, musamman ma kamar Sirrin Gida. Muna godiya sosai, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya kawo ɗaukaka.
Amin.
Gaskiya Hausa Bakwai kun zama baya goyon marayu a ɓangaren mata. To, muna godiya sosai. To, ni shawaran da zan ba wannan hajiya, gaskiya hajiya kin yi kuskure. Da farko da kika yi laifi ko kuma kuka samu saɓani da shi, da kika tafi gida ya je ya ɗauko ki. Kika kuma ƙarawa ya je ya ɗauko ki. Nan ya kamata ki fahimci cewa mai gida yana ƙaunar ki kuma yana son ya zauna da ke. Bai kamata ki ƙara yin kuskuren sake tafiya ba. Tafiyan nan da kika yi kin yi kuskure. To amma yanzu tunda abin da ya faru ya faru, shawarar da za mu baki shi ne, gaskiya maganar gaskiya, ko da ya haƙura kin koma, ba za ki ji daɗin zaman yadda kike so ba, don saboda namiji idan ya tsane ka sau ɗaya, to fa ya riga da ya tsane ka kenan. Sai dai ba ma ba da shawaran ki nemi takarda, don saboda takarda ba alheri ba ne. Saboda haka ki je ki lallaɓa shi, tunda kin riga ta zama da shi, kin san halayen shi, abin da yake so da abin da baya so. Saboda haka ki ɗan ɓuya a ɗan lungu-lungu ko ɗan waya-waya, ki dinga lallaɓan shi, kina jawo hankalin shi, ki samu ki koma gidan mijinki, ki je ki zage dantse, ki samu ki ƙwato 'yancinki na uwar gida. Mun gode Hausa Bakwai, Allah ya ƙara muku ɗaukaka.
Amin Aisha, to mun gode sosai.
Aisha ta
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Hausa Bakwai, ina muku fatan alkhairi da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Hakika na ji maudu'i na Sirrin Gida. Ni ma na ga ya kamata in ba da nawa gudunmawar game da wannan matsala da aka ce ta faru tsakanin mai gida da matarsa.
Sheikh Bala.
Hakika da bai kamata, ni nawa shawaran da bai kamata a ce mutumin da yake da rufin asiri zai iya yin mata biyu ya tsaya a mace guda ɗaya, musamman kuma matar da ba za ta tsaya ta yi mishi ladabi ba, ta yi masa biyayya ba, ta bi shi sau da kafa ba a gida. In dai har za ta ba shi wahala, tabbas solution ni da nake gani shine ya ƙara aure. Idan ya ƙara aure, kada ya sake ta ma, ya dawo da ita, ita wannan matan ya ma ba ta dama ta dawo. Duk wannan rashin mutuncin da sauransu zai ragu, za ta koma ta bar Allah, ta san cewa lallai Allah ɗaya ne, kuma zama auren shi ne mafi a'ala a gare ta. Yawan zuwa gidan ya kaga ya ƙare, ba za ma ta je ba, ballantana ta samu abin da take buƙata ba za ta samu ba. Assalamu alaikum, daga Ashir Bello daga Kaduna, Najeriya.
Madalla Malam Ashiru Bello. To madalla Malam Nasir, za mu buƙaci mu saurari Imam Sheikh Bala domin ya yanke hukunci kan wannan Sirrin Gida.
Daga Bamenda ko?
Daga Bamenda.
Sheikh Abu Umar.
Bala.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu girma Hausa Bakwai, barkanmu da warhaka, da fatan kuna da lafiya.
Akwai tambaya da 'yar uwa ta turo wa Hausa Bakwai wanda amsar tambayan tana nan kamar haka. 'Yar uwa tana tambaya akan sakaci da ta yi da kuma rashin biyayya da da'a da ta yi mijinta har abin ya kai ta ga rasa mijinta. Ta yi yaji ta tafi gida, sai ya bikon ta da kyar ta dawo. Ta yi yaji ta tafi, ta yi bikon ta da kyar ta da. Babban hujjar ta shine ita mai yawan fushi ne. To wannan fushin ya janyo har yajinta na ƙarshe da ta yi, ta zauna kimanin kwanaki 15 ba kira, bai zo ba, bai komai ba. Sakamakon saɓani da suka samu, wai ta ga sako a wayarsa, shi kenan wannan ya haifar musu da wannan saɓani. To hakan da ya sa ta koma gidansu. Da ta koma gidan, shi bai bikon da ba, kwanaki 15 suka shuɗe kamar yadda na gabatar. Da ta ji shiru sai ta kira. Da ta zo, a taƙaice dai sai ta samu wata yarinya a gidan. Da ta tambaye ta ce aini matarsa ce. To ta zauna dai a falo har mijin ya dawo. Da mijin ya dawo ya ganta ya ce, ai da ni da ke yanzu zancenmu ya zama tarihi. Wato sai dai tarihin da mun taɓa zama ma'aura, amma yanzu kan ba ma'aura ba. To a gurguje ansan da zan bayar shine, na farko, matan nan tana neman ya za a yi, kowace shawara Hausa Bakwai za ta bata da zai sa ta koma ainihin gidanta na jiya. Wannan na farko za mu gaya mata cewa akwai abubuwa guda uku nan. Na farko shine da wuya ta koma gidansa a irin wannan abu da ya faru. Da dalilai ko su ne, idan mutum na bin mace yana son ta, yana ƙaunanta, ita kuma tana fito masa da salo daban-daban na ƙyaliya, na salo daban-daban na nuna ko in kula da ko in damu, ta ɗauki wannan so da ƙauna da yake mata a matsayin rauni ne ko kuma gidadanci, ko kuma shi bai san abin da yake ba, ko kuma a'a, shi a matsayin bawan ta yake wanda sai yadda ta yi da shi. To ta sani cewa duk wata mace, ba ma wannan ba, ta san cewa mutum na iya sane wa mutum kuma dalilin irin waɗannan ayyuka. Sannan na biyu kuma, matan da ta san ba za ta iya wadatuwa wajen rayuwa da kanta ita kaɗai ba, ba da mijinta ba, to bai kamata ta riƙa nuna musu irin waɗannan halaye ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah madaukakin sarki baya dibin matan da ba ta gode wa mijinta, sannan kuma ba za ta iya rayuwa ba shi ba. Duk abin da ya mata ta raina, duk abin da yake nashi ne ta gaban zan abin, ta ga cewa shi wofi ne, shi bai kai ba, bai isa ba, manejinsa take yi, kaddara ce ta haɗa su. To duk matan da take wannan ganin, ko shakka babu tana iya tsintan kanta cikin mawuyacin hali, in ma mijin ya sake ta auri wani, ko kuma mijin ya wato ko kuma mijin wato ba ya sake ta auri wani ba, amma mijin kuma yana iya sanja ya ainihin auri wata mata, ko kuma ma mijin ya zama ya rasu ko ya mutu baya nan. To ganin haka ne ya sa muke jan hankalin mata da in sun samu su yi ƙoƙari su mutunta su riƙe. Sannan shawaran da zan iya bayarwa, yana iya yiwuwa Allah maɗaukakin sarki ya juyo zuciyarsa, ya juya ke ma zuciyarki, da ku zauna ku zama abinci. Amma fa dole fa yanzu a matsayin mace ta biyu za ki shiga, maimakon kina uwar gida, ke ce ran gida, da ke ake dama, ke ce tsohuwar zuma, yanzu a ke sabuwar zuma ce, sai da lallaba da lallashi. Ba za ki koma kuma da gadara da bugun ƙirji da makamantansu na abin da ake tsammani uwar gida za ta iya nuna ba. Abin nufi dai, da addu'o'i da roƙon Allah da lallashi da nuna masa cewa an sauya hali, in aka yi sa'a ana iya komawa. To idan ma ba a koma ba, ina fata wannan zai zama miki darasi, zai zama wa sauran matan da igiyar aurensu ba ta tsinke ba darasi. Kada ki yadda ki wulaƙanta mijin da kike tare da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah madaukakin sarki na fushi da duk matan da mijinta baya yarda da ita. Yace duk mijin da ya kira matansa zuwa ga shimfiɗa ta mar kyaliya ta ki ta zo, To za ta kwana Allah na fushi da ita har sai mijin ya yarda da ita, ya hankalinsa ya kwanta. Saboda haka mu yi hankali, mu yi hattara. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah Ubangiji ya rufa mana asiri, Allah kuma ya gyara halayen mu. Amin summa amin.
Hankalin su na tattaunawa cikin wannan zauren, fatan alheri, kuma na gaida dukkan 'yan uwa da abokan arziki a dukkan ƙasashe, musamman ma ƙasar Hausa kamar Najeriya da kuma Niger.
To, masu kallo sauran mu, mun gode da kuka gurfana a gaban talabijin naku kuna kallon irin wani shirye da ake kama kwatin talabijin na Hausa Bakwai Al'umma, kuma da addu'o'i da kuke mana godiya muke, Allah ya saka alheri, da kuma neman ɗaukaka wani talabijin da jama'a suke yi su da kansu, ba mu ne da muka faɗa ba, su suke faɗa. To muna fatan cewar kuma za ku ci gaba da kallon shirye da ake kawo muku a wannan talabijin mai albarka Hausa Bakwai Al'umma. Sannan kuma ina ba wa ma'auratan nan guda biyu haƙuri, a samu a sasanta ko wataƙila yanzu kan ba za ta sake ba. Ina ga ƙarshen tika-tika ko. Ina kuma gaida duk sauran abokan aiki a wannan gidan talabijin mai albarka Hausa Bakwai Al'umma.
Malam, ka manta matan kayi.
Ina gaishe su da kyau, suna kallo na ai, suna kallo na ai.
Yoba Shafi'u.
To, a fatan alheri ga dukkanin mutanen da suka kasance tare da mu, masu kallo da waɗanda kuma suka aiko mana da wato sautukan su. Mun gode, Allah ya saka da alheri, da dukkanin wato addu'o'in da kuke ma tashar talabijin Hausa Bakwai Tauraruwan Al'umma. Mun gode, Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya bar a zumunci tsakaninmu da ku.
Adalla Mamman Shafi'u. Godiya ga duk waɗanda suka turo mana da sautuka. Muna godiya sosai yadda kuke kallon mu a koyaushe idan muna gudanar da shirye-shiryenmu a tashar Hausa Bakwai Tauraruwa Al'umma. Kamar yadda na ce muku, anan muka kawo ƙarshen shirin Duniyar Mu a Yau. A madadin abokan aiki na, akwai Nasir Ladan wanda ya kula da na'ura, mun gode sosai. Sai kuma ni Hadizatu Isa da na gabatar da wannan shirin tare da taimakon abokan aiki na Zakari Sadu, Muhammad Awal Garba da kuma Mamman Shafi'u, muke ce da ku mu haɗu gobe idan Allah ya kai mu da ƙarfe 10 safiya. Sake kasancewa tare da mu a cikin sabon shirin Duniyar Mu a Yau. Nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.